Muna taya juna murna da shigowar sabon shekara na Musulunci. Yau 6 ga watan Muharram, watan da ɗaya tilo cikin watannin na Musulunci da Allah ya danganta ga kansa. Wata Muharram shine ake ce ma Shaharullahil Muharram, wata mai alfarma. Hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mun shiga sabon shekara 1446. A satin da ya wuce muka ce ita ce Juma'a ta ƙarshe a wancan shekarar ta Musulunci, hijirar manzo Allah sallam na 1445. Yau kuma 6 ga watan Muharram, Juma'a ta farko a cikin sabon shekara. Allah madaukakin sarki ya maimaita mana, ya kare mu da koshin lafiya, ya kuma ba mu ikon aikata da gabatar da ayyuka na alkhairi kyawawa. Waɗanda kuma suka riga mu gidan gaskiya, Allah madaukakin sarki ya gafarta musu. Idan kuma tamu ta zo, Allah madaukakin sarki ya sa mu cika da imani, ya kuma sanya aljanna ita ce makomanmu ga baki ɗaya. Ya ku uwa masu girma, ku ji tsoron Allah madaukakin sarki. Hakika cikin jin tsoron Allah shi ke gadar da jin daɗi ga bayi. Tsoron Allah nan kuma ita ce alkhairi mafiya alkhairi da mutum zai yi guzuri da shi zuwa ga ranar makoma. Da tsoron Allah ne kadai. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi at-taqwa. Shi yasa Allah madaukakin sarki da kansa ya kiraye mu, ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah madaukakin sarki. Kowace rai ta ringa duba zuwa ga abin da take aikatawa ga gobe. Ku ji tsoron Allah madaukakin sarki. Hakika Allah mai ba da labari ne game da abin da kuke aikatawa. Haka Allah ya sake kiran bayinsa mutane ga baki ɗaya, ya ce wasu ji tsoron Ubangijinsu wanda ya halicce su daga rai guda ɗaya tilo, sannan kuma ya halitta daga wannan ita ran guda ɗayan abokiyar zama, matarsa. Daga gare su su biyun sai aka fara samun kowa da yake ɗan adam a ban kasa. Ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, ku kasance da tsoron Allah nan ne za ku tara alkhairai, kuma za ku gamu da alkhairai, ku gamu da Allah madaukakin sarki cikin farin ciki. Da wannan tsoron Allah madaukakin sarkin ne kuma ya mutunta ku, ya girmama ku, ya kara kusantar da ku gare shi. Da haka duk mai son karin kusanci ga Allah ya sanya rigan tsoron Allah. Ku tuna da tsayuwarku a gaban Allah madaukakin sarki ranar da kowa zai taho, za mu hadu mu taru a gaban Allah madaukakin sarki. Na tambayi kaina, na tambaye ka, na tambaye mu, da me muka wa wancan shekarar ta Musulunci ban kwana? Mene kuma burinmu a cikin sabon shekarar da muke so mu cimmawa? Abdullahi bin Umar, Allah ya kara masa yadda, da shi da mahaifinsa, yake cewa wata ran manzo Allah sallam ya dafi kafadana ko kafadana ya riƙe, sai ya ce, kun fi duniya ka annaka mene garibun, kasance a wannan duniyar kamar bako. In aka ce mutum bako ne, bako lokacin tafiyarsa. To haka kowannenmu ya kamata mu kasance a nan duniyar. Duniyar nan ba wajen zama ba ne, dukanmu muna kan tafiya ne. Har sai manzala sallam ya buga mai misali, awa abiri sabilin, ko kamar mai ƙetare titi. Duk wanda aka ce zai ƙetare titi, kaga sauri zai yi, ba shi da maka lokacin jinkirtawa.
Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Abdullahi bin Umar, ya mai wasiya da shi: kasance a nan duniya kuma ka riki guzuri, kasance da guzurin tsoron Allah a koda yaushe. Wancan shekarar ta musulunci ya wuce, ga sabon shekarar kuma ya shigo. Muna cikin wata mai alfarma. Dama watannin, kamar yadda Allah ya ba da labari cewa watanni musuluncin kidayayyu guda 12 ne a cikin littafin Allah madaukakin sarki, yawma khalaqa samawati wal ard, tun ranar halittar sammai da kasa, watannin nan adadin su guda 12 ne. Sai Allah ya ware guda huɗu, ya ce arba'atun minha arba'atun hurum, akwai guda huɗu masu alfarma ne. Ko a jahiliya ba a yaki a cikin waɗannan watannin na alfarma. Ko a jahiliya in ana yaki akan dakatar har sai waɗannan watannin sun wuce. Shi yasa aka karbo daga Abubakar, Allah ya kara masa yadda, yake cewa manzo tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce watanni a musulunci guda 12 ne, guda huɗu masu alfarma, uku na biye da juna a jere, sannan kuma guda ɗaya na tsakanin Jumada Saniya da kuma me Sha'ban. Wa'annan da suke a jere su ne mai Zulkada, Zulhijja da kuma me Al-Muharram. Wancan da ke tsakanin Jumada da Sha'ban shine Rajab. Sai Allah madaukakin sarki da ya kawo mana adadin yawan watannin, sai ya kare shi ayar, ya ce: fala tazlimu fihinna anfusakum, kar ku zalunci kawunanku a cikinsu. Kuma mu saurari zancen manzo Allah sallallahu da yake mana kashedi da mu yi hattara da zalunci. Wattaqu zulma, ku ji tsoron zalunci, ku yi hattara, ku yi kaffa kaffa da zalunci. Fa inna zulma zulumatun yawmal qiyama, domin zalunci a nan duniyar, idan mutum ya yi shi, a gobe kiyama zai zame ma mutum duhu ne akan duhu. Kaga ba fita kenan, duhu akan duhu, ba fita. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana kashedi, ya ja mana kunne. To ya ku uwa masu girma, wannan zaluncin da ake magana ba a samunsa a yanzu, a sami mutum yana zaluntar mafiya kusa gare shi, yana cutar da waɗanda suke makusantansa, ba a samu a wannan zamanin, a wannan lokacin, har mutum ya a same shi yana mai jayayya da waɗanda suke makusantarsa. Dubi iyaye da matsayin iyaye, nawa nawa ne a yau zamantakewar tsakaninsu da iyayensu ga yadda yake, ga yadda yake. Shin ba a samun zaluncin ya yi katutu a gidajen ma'aurata a yau? Mijin na zaluntar matar, matar na zaluntar mijin, ko iyaye da 'ya'yansu? Shin ba a samun a yau ɗan gida da mai gidan zalunci ya kasance yana aukuwa har ya yi katutu ya samu gindin zama a tsakankaninsu? Yaron gida dama yake jira ya zalunci mai gidan, yana jiran dama ne kawai, yana samun wannan damar kuma sai ya yi zalunci, ya yi ta'addanci. Nawa nawa a yau masu gidan, iyayen gidan, waɗanda ke zaluntar yaran gidansu. A wa mutum aiki, a maimakon ya biya, ya yi zalunci, ya handame, ya yi hadama.
Ya takura. Nawa nawa ne ire-iren waɗannan da ke faruwa a tsakankaninmu a yau? Ya ku 'yan uwa masu girma, ga sabon shekaran ya shigo na musulunci. Mu riskar a cikin wannan shekara ababen da suka kubuce mana a wancan shekarar. Haka nan ma za ka sami mutum mai zaluntan kansa da kansa. Ta yaya? Ta hanyar aikata ayyuka na asha, ayyuka na kunya, munana ayyuka. Da idanunsa kaga Allah ya mai ni'ima na gani, shi ke sarrafa wannan ganin, amma kuma sai kaga ya je ya sarrafa ganin nan a cikin abin da yake Allah ya haramta. Ji, gashi Allah ya ma mutum baiwan ji, a fada ya ji, ya fahimta, ya gane abin da ake nufi, amma kuma a maimakon ya sarrafa wannan jin cikin abin da Allah yake so kuma yake yarda da shi, sai ka ga mutum ya zuba waɗansu abubuwa kunnuwansa, ba abin da yake ji in ba waɗansu abubuwa na zage-zage ba, in ba waɗansu abubuwa na kide-kide da kade-kade ba. Ka ga mutum karatun Fatiha ba zai iya bi ba, ana yi yana bi ba, amma idan har aka sa kowane irin waka, sai kafin ma mai wakan ya fara, shi ya riga ya yi nisa. Wajen magana, harshe na magana ni'ima ce. Nawa-nawa a yau ke hidimtar da harsunansu a cikin abin da Allah ya haramta? Ga karya, ga fada abin da ba daidai ba, ga kirfadi ba dalili, ba yi a gabansa ba, bai ji labari ba, amma ya kago maganan, sannan kuma ya zaunar da shi ya ringa rantsuwa haka abin yake. Fala tazlimu fihinna me? Fala tazlimu fihinna me? Anfusakum. Domin inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Wayannan gabbobin kuma gabaki ɗaya su ne kuwa fa za su ba da shaida a kan mutum a gobe kiyama. Hannaye, kafafuwa, kaza, su ne za su zo suna magana, har mutum mai tambaye ku, kuna ba da shaida kaina, ba ku san tare za mu je can ba? An gane? Mutum da kansa hannu ya ba da shaida da ni ya yi kaza, kafafuwa ce ni ya yi amfani ya taka zuwa can, kaza da kaza. Sai mutum ya ce, ku ba ku san fa hatsarin da ake tare fa za mu je can ina wuta. Su wayannan gabbobin kuma sai su gaya masa me? Antaqana Allahu alladhi ne antaqa kulla shay. Allah ya sa mu dace. Ya ku 'yan uwa masu girma, muna taya juna murna da wannan shekara ta musulunci da ya sake shigowa. Muna taya juna murna ga falaloli da dama da alkhairai da dama da ke cikin wannan wata mai alfarma na Almuharram. Ya zo a cikin hadisi ingantacce game da falalan wannan watan, kamar yadda hadisin Abi Katada da yake cikin littafin na Imamu Muslim yake cewa azumin 10 ga watan Muharram, Manzo Allah sallam ya ce yana kankare zunubai na shekara ɗaya. Ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qabla. Haka nan kuma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira zuwa Madina, a hadisin Abdullahi bin Abbas yake cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira ya je Madina, sai ya je ya ga Yahudawa suna azumtar 10 ga watan Muharram.
Sai yake ce musu, "Mene wannan kuke yi?" Sai suke ce masa, "Hada yawmun salih, hada yawmun najallahu bani Isra'ila min aduwwihim." Ai wannan yinin yini ne mai kyau, yini ne da Allah madaukakin sarki ya tsirar da Banu Isra'ila daga makiyinsu Fir'auna. Annabi Musa ya azumci wannan yinin, mu ma muna azumtarsa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "To ai ni ko mu al'umma musulmai ahaqqu wa aula bi Musa minkum, mun fi ku cancanta da kusanci ga Annabi Musa." Sai Annabi sallam ya azumci 10 ga watan Muharram, ya kuma yi umarni da a azumci 10 ga watan Muharram. Sannan kuma ya yi umarni a aikace a nune cewa a hada da 9 ga watan Al-Muharram, tunda ya yi fatan idan har Allah ya rayar da shi zuwa shekara mai zuwa zai azumci 9 da kuma 10. Kaga wannan ishara ce na cewa a hada kwanakin nawa? Guda biyu. Wasu malamai na cewa ko ka yi a 9 da 10, ko ka yi 10 da 11, ko ka hada duka guda uku. Amma wanda ya fi shahara da tabbata shine 9 da kuma 10 ga watan Al-Muharram. Da haka ranar Litinin mai zuwa insha Allah da kuma Talata mai zuwa su ne ranakun da suke 9 da kuma 10 ga watan Al-Muharram na wannan shekarar hijiran manzala sallam na 1446. Mu azumci wayannan kwanakin, mu kwadaitar, mu kuma sanya iyalanmu su azumci wayannan kwanakin, mu kuma yi amfani da damar azumtar wayannan kwanakin masu tahowa masu falala da roƙon Allah madaukakin sarki. Ababen da muke hange su daga can ɗin nan na masihu daban-daban, Allah ya kare mu daga isowarsu gare mu, kada su iso gare mu. Domin bayan waɗancan ababen da suke can nesa da mu da ake nema a kusantar da su gare mu, duk mai hankali ya kamata ya fara zawo da ciwon kai tun yanzu. Kada Allah ya jarrabe mu da su. Da maganar LGBTQ+, da maganar zanga-zanga, duk Allah madaukakin sarki ya kara nisanta mu da kasarmu daga wayannan ababen guda biyu. Ban ji kun ce amin ba. Kada su zo, kada su zo, kada su iso. Zanga-zangan 2011 da ya fara a Tunisia, da wani 'yan environmental suka ƙwace kayansa, ya sanya ma kansa, ya zuba ma kansa petro ko ya kama da wuta ya mutu, wanda shine masomin saura a ƙasashen Larabawa. Kasashen nawa suka tsira daga wannan zanga-zangar? Kasashen nawa? Da haka wallahi lokacin magana akan wannan bai yi ba, amma dan tsokaci ne nake mana. Yanayin da muke ciki a yanzu, har ma mutum ya iya fita daga gidansa ko ba komai ya iya zuwa masallaci ya haɗu ma da jama'a, ya fi mana alkhairi. Wallahi ɗan fitan nan da muke yi, kama je ka yi buge-buge, wata ran ka samu, wata ran ba za ka samu ba, wallahi ya fi mana alkhairi. Domin babu lokacin da zanga-zanga ya zo da alkhairi. A kuma nuna mun kasa guda ɗaya. Wahala da takuran da ake ciki, mu dubi EndSARS, bai fa mana, bai yi nisa ba daga gare mu.
EndSARS, nawa suka mutu, nawa aka rasa, nawa aka yi kaza, nawa aka yi kaza. Wallahi da talaucinmu kuma mu iya yin zirga-zirga ya fi mana alkhairi. Ga Kenya a yau, ga Sudan a yau, a yi maganan Yaman, ina Libya, Libyan da ɗalibai tururuwa suke yi zuwa ƙasar. Irakin dama sun zama tarihi, Suriya dama sun zama tarihi. Don haka labaran da muke ji daga nesa da abin da kuke karantawa wasu ke tutturawa a social media, mu yi hatara, mu yi hatara da isowar zanga-zangan nan. Yanzu kuka muke yi na yunwa ko? To a lokacin ba za ka ma iya fita daga gidanka ba. Allah ya sa mu dace. Na ce lokaci bai yi ba don ba ma fatan isowarsa. Kada Allah ya kawo mana lokacin da za a ce mun shiga zanga-zanga. Ban ji kun ce amin ba. Kada Allah ya kawo mana lokacin da za a ce mun shiga zanga-zanga. Domin abinda malamai ke kawowa na asalin zanga-zanga, lokacin da aka yi wa Sayyidina Usman tawaye da aka samu khawarijawa, a ƙarshe me ya faru? Ba a kashe Usman ba? An kashe Usman ko ba a kashe ba? Kisan Sayyidina Usman ba shine daga cikin abin da ya kara ma fitintinu na rigingimun cikin gida cikin al'umma musulmai ba? Wayanda za a wa zanga-zangar suna can, baka isa ka je kusa da su ba. Ana farawa sai su yi waje. Dama 'ya'yansu na can waje. Ni da kai ne za mu rage a nan. Akwai malamin da muna cikin majalisi na limamai, daga cikin wasiya, dan Yaman ne, mutumin Yaman ne, ya ce ga kasansu nan yanzu, sai fashe da kuka. Da kyar ya zo ya ci gaba da magana, yana farawa kuma ya fashe da kuka. Ya ce ba abin da ya kawo masu wannan, dalilin zanga-zanga ne. Da aka kori shugaban Abdullahi, ko Abdullahi wane ne, Saudiya suka ba shi mafaka. Da aka yi na Tunisia, Aliyu Zainul Abidin, aka kore shi ya bar kasan. A yau har gobe ana cikin yanayin. An yi a Egypt, shugaban ya sauka, an yi zabe, Mursi ya ci, Ikhwanul Muslimin sun ci, amma da Mursi ya shigo me ya faru? Ba zanga-zangar ne kuma ya sake cire Mursi ba? Demokradiyyar nan, wallahi mu zo da tsarin da yake daidai da mu, ba na koyo wannan da aka je aka kawo kawai aka buga stamp, aka buga mana stamp a kai ba. Mu zauna masananmu su zo mana da irin demokradiyyar da yake daidai da mu. Za mu yi magana akan wannan idan lokacin ya yi. Allah ya ba mu dacewa. Da haka kar mu manta da azumin, kuma mu tsaya mu yi addu'o'i ma kasanmu, mu yi addu'o'i ma kawunanmu, mu yi addu'o'i masu ƙarfi na cewa waɗannan ababen guda biyu da suke tunkaro mu, Allah ya mana tsari da su, Allah ya mana tsari da su, kada su iso gare mu, kada su iso gare mu, kada su iso gare mu. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك المؤمنين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن.